Aminu J Town ya wulaƙanta jarumi Isa I Isa. Fitaccen ɗan TikTok Aminu J Town ya yi wa tsohon jarumi a masana'antar Kannywood Isa I Isa wankin babban bargo, inda J Town ya faɗa cewa Isa I Isa ɗin ya ba shi kwangila ta wulaƙanta wata baiwar Allah mai suna Libna Sale Michika. Ita dai Libna Sale Michika ba ɓoyayya ba ce a kafafen sadarwa na zamani, sananniya ce sosai domin kuwa jama'a da yawa sun santa, wadda ta laƙaba wa kanta wani suna wato boƙararriya, wato dai ba ta yadda namiji ya sarrafa ta ya mata yadda yake so ba, kowane ne namijin. Libna Sale Michika duk wanda ya santa, ya santa ne akan wani aikinta na faɗakar da matan aure da tunatar da matan aure da kuma nusantar da matan aure kan cewa ko da wasa kar su ba wa mazajensu na aure fuska domin kar mazan nasu su rena su. Duk namijin kuma da ya taka ki a matsayinki na mace kuma matarsa, to ke ma ki taka shi. Kar ki ɗauki reni, kar ki ɗauki wulaƙanci, kar ki ɗauki tozarci a gurin namiji ko wane ne. Wannan ita ce karantarwar da Libna Sale Michika take wa matan aure akan shafukanta na sadarwa. Daga cikin abubuwan da suke burge Libna Sale Michika shine ta ji cewa wata mace ta taka namiji ta wuce. Babban wani abu kuma da ke matuƙar burge ta shine ta ji mata suna faɗa cewa kwata-kwata ma ba za su yi auren ba gaba ɗaya. To idan ta ji mata suna faɗa cewa ba za su yi aure ba, abin yana matuƙar nishaɗantar da Libna Sale Michika, abin yana burge ta yadda ya kamata. Wannan suna da ta laƙabawa kanta na boƙararriya, wato dai tana nufin a boƙarewa maza, kar a yi musu yadda suke so, kar a yi musu yadda za su ji daɗi. Kuma mata da yawa suna bibiyar ta a kan shafukanta na sadarwa, sannan mata da yawa suna ɗaukar karatunta suna amfani da shi a gidajen mazajensu na aure. Maza da yawa dai suna matuƙar jin haushin wannan baiwar Allah, wato Libna Sale Michika. Kuma a cikin mazan da ba sa jin daɗin irin abubuwan da take yi, akwai jarumin Kannywood Isa I Isa, inda Isa I Isa ya ba wa Aminu J Town kuɗi naira 200,000 domin ya fito ya magana akan wannan baiwar Allah, wato Libna Sale Michika. Kasancewar Aminu J Town yana da tarin mabiya akan shafinsa na TikTok. Idan ya yi magana, mutane da yawa za su gani. Shi yasa Isa I Isa ya ba wa J Town wannan aikin. Amma dai bari mu ji abin da Aminu J Town ya faɗa akan wannan batu kafin mu ɗora a labarin.
Magana ta akan ɗan wahalan nan ne mai suna Isa I Isa. Ina zaune ban san shi ba, ban da wata alaƙa da shi, ya mun magana ta WhatsApp. Suna na Isa I Isa, na ce ya kake kaza kaza. Da Allah aiki nake so in baka, na ce to ina sauraron ka, aikin me? Akwai wata ana ce mata Lubna wane ne mai cika. Dan Allah ita nake so ka kafe ka zazzagan mun. Saboda kaza yayi kaza, kaza yayi kaza, tana maganganu akan maza, kuma yanzu haka mijinta ma hurgo ta yake daga gidan sama, mamanta tana ƙasar Egypt ne ko ina ne, an yanke mata nono. Wasu labarai da bani da alaka da su, ba su da kai ba su da gindi. Da kansa ya yanke price saboda ya rena ni. Zan baka 200,000, na ce ba matsala, ai nambar da muke magana da kai ofe ce. Ya saka 200,000 bayan kwana 3, ran da ya magana ba bai da kuɗin, sai da ya tafi ya je ya nemo kwana 3 kafin ya turo. Kuma duk ba don wani abu saboda yana so in je in ci mutuncin wata. Maganganun da yarinya take akan maza ne, kuma wallahi maza ne take magana akan su, tsinannun maza. Akwai maganganunta da dama gaskiya ne, amma kurakurai ya fi yawa a ciki. Amma mazan da take magana akai maza irin ka ne matsiyaci, maza tsinannu irin ka. Ya bani kuɗi in yi bidiyo in zagi wani, sai na ga raini ne. Kamar ni saboda ka rena ni ka yanke mun price ka kiran ka ban 200,000 don in je in ci mutuncin wani saboda ka ɗauke ni kare. Ban yi bidiyo ba, ya dinga mun magana na ki kula shi, saboda ni tsari na haka yake. Duk wanda ya kiran a social media ya ce zai ban kuɗi in zagi wani, zan karɓi kuɗin kuma ba zan ba, kuma in ka matsa mu in ci durin uwarka kai da ka bani kuɗin. So wannan bidiyon 200,000 ka nake maka. Isa Isa, a matsayin ka na wanda ka fara girma, ya kamata ka yi hankali. Ka dinga ba mutane kuɗi don su ci mutuncin wani, ko dan ka je ka neme shi da fasikanci, ko ka je ka neme shi da wani abu, ko kuma a'a kana son ku yi wata alaka baka samu dama ba, ko kuma wani abun da ba zan ce gashi ba. Bai kamata cin mutuncin mutum ya zama wai har kana iya ɗaukan kuɗi ka bayar wai aje a ci mutuncin wani ba. Wanda yarinyar duk abin da take yi tsakaninta da Allah ne. In ta mutu za ta samu sakamako ko mai kyau ko mara kyau. Haka wannan duniya take. Mu ma abin da muke mai kyau Allah zai ba mu lada, inda muke da kuskure Mun san hukuncin da Allah ya tanadar akan kuskuren mu in dai muka tuba mu daina ba. Kuma magana take akan maza tsinannu, tana magana akan maza irin ka ne. Na ki maka bidiyo, ka samu wasu almajirai yan wahala kana babba su kuɗi, sun je wai suna bidiyo suna zagi na. Ni fa mara kunya ne kuma dan iska ne ni. Duk abin da zaka iya sa wani ya kafe ni ya faɗa mun dan damfara na cuce ka, ni ma zan iya kafa kaina in gaya wa kaina, ba mutunci ba ne da ni. So ka fita sabgata. Kuɗi kuma da ka bayar in maka bidiyo, ga bidiyon ka na maka. Wannan shine aikin ka na maka. Ka ce in zagi wannan baiwa Allah, in ce mata tsinanniya ce. Ina da voice note ɗinka duka, amma ni ba ɗabi'a ta bace in ɗauko murya wani ina kawowa wai dan in kare kaina ko kuma in aibata ka. Amma ka gane abin da kake ba ɗabi'a bace kuma kuskure ne. Ina kira ga 'yan midiya, duk uban da ya kira ka ya baka kuɗi ya ce ka je ka ci mutuncin wani, ka karɓi kuɗin kuma kar ka yi. In kuma ya matsa, ka ci uwarsa. Haka kwanan nan wani jaki daga Nijar ne ko daga ina ya kira ni wai dan sun rabu da matar shi, wai in je in kafe ta in yi magana in ce kaza in ce kaza. Na karɓi kuɗi na ƙi, yana nan he zagi yake, ubanku ya ci durin uwarsa. Ka fita sabgata, kuɗinka kuma an riga an maka aikin ga gashi nan. Ka ce in zagi Lubuna, to Lubuna gashi nan. Wannan ya ce in zage ki, in ce kin yi kaza, maganganun ma babu daɗin ji, magana ɓatanci. Na ce masa har abin da baka sa ni in faɗa ba ma zan faɗa. To wannan maganar da nake ita ce abin da baka sa ni in faɗa ba, gashi ina faɗa. Lubuna, wannan ya ce in zage ki, in miki zagin cin kaca, in miki wulakanci, in aibata ki. Ya nemo 200,000 da kyar, kwana 3 yana nemo kuɗin saboda in ci mutuncinki. To ga bidiyon ka an maka.
To kamar dai yadda aka sani, an ce ba a hukunci da jin ɓangare ɗaya. Dole idan mutum zai adalci sai ya saurari dukkan ɓangarori guda biyu, domin ya saurari kowane ɓangare, a nan ne zai gane wane ne mai gaskiya, wane ne kuma mara gaskiya. Duk da cewa shi Isa I Isa har yanzu bai ce komai akan al'amarin nan ba, amma akwai wasu da a iya kiransu wakilansa ko kuma a ce lauyoyinsa, sun fito sun kare Isa I Isa ɗin, sun kuma ba da hujjoji. Bari ku ji wannan.
Aminu J Town, you always have your ways of manipulating people masu low IQ irinka. But you can never ever manipulate me. Ba za ka taɓa twist narrative na maganar nan ya juya situation da kake yi ba, kake so ya juya ba. Voices ɗinku da kai da Isa Isa duka daga farko har ƙarshe duka ya forward mu. Ni ya fara gaya ma da cewa gashi nan kun yi magana da shi akan ya ce maka yana so ka yi magana akan matan nan da take misleading mata, take ce musu da cewa su bokare, kar su ma mazajen su biyayya, kar su ma mazajen su kaza, kar su mazajen su kaza. Dan idan nata bai yi kyau ba, na wasu ba shine ke nufin ba zai yi kyau ba. I have the voices. Yanzu ka zo kana so ka twist narrative da cewa ya biya ka ne saboda ka zage wata. Saboda abin ai da ba za ka yi magana ba, da ce yayi shiru bai gwada ma duniya da cewa ya baka wannan 200,000 ba, da kai ma ba za ka fito ka zo ka ce ma duniya da cewa ai Isa Isa ya baka 200,000 saboda kai video kai magana akan Lubuna ba. Amma da ke ka kware a wurin makirci, ka kware a wurin twisting narrative, ka kware a wurin misleading mutane, sai ka canja situation, sai ka canja narrative din, kana so ka juye shi zama kamar Isa Isa ba kuɗi yayi akan ka zazzage ta ko ka ci mata mutunci. Bai ce ka zage ta ka ci mata mutunci ba. Yes, ya baka labarin da cewa mijinta ya zalunce ta, ya mata ba daidai ba, maybe shi yasa take ƙoƙari ta misleading sauran mata. Dan ita mijinta ya mata wannan abun, ba shine ke nufin da cewa sauran mata su ma mazajen za su musu wannan abun ba. That's what he said a voice din shi. Ina da voice ɗin kan da kake bashi haƙuri, kake ce mishi cewa dan Allah dan Annabi ya haƙuri, baka samu dama kai video ba, amma Allah ya da yanzu kai tafiya ne, idan ka dawo daga tafiya za ka yi video akan maganar nan. If you don't want to make the video, why collect the money? Why ga maka da cewa akwai monopoly for zalunci ko for makirci? In ka ci kuɗin mutum, in ka ci kuɗin mutum akan situation, ka manta ka ce wai ai baka mishi abin da yake so ka yi ba, kaza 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 kaza, wannan kuɗin da ka ci haramun ne, saboda an reach an agreement ne kuma which you accepted da cewa za ka yi tukuna karɓi wannan kuɗin.
Wallahi Anti Lubna, Aminu sabida ya san ya ci kuɗin mutane, ba mutum biyar ba, ba 10 ba. Gashi nan sai da ya zo ya tambaye ni, ya ce advert ɗin waye aka bashi bai ba, sabida ya san suna da yawa, ba mutum biyu bane, ba mutum uku ba. Daga nan nace masa ga advert ɗin da aka baka wanda baka yi ba. Shine ya je narrating story, ya zo ya faɗa wai ai an ce ci mutuncin ki shi yasa. Wallahi tallahi ƙarya ne, ba uban da ya ce wa Aminu J Town ya ci mutuncin ki. Cewa aka yi ya zo ya ji magana, ya ɗan ja ra'ayinki, ki daina ce mata su bokare kalas, karki kara karki rage. Wallahi abun da aka ce wa Aminu J Town kenan. Ni yau ne na tabbatar ana iya juya ƙarya ya zama gaskiya, a juya gaskiya ya zama ƙarya. Amma yanzu na kalla gaba ɗayan su, har da Sadiya ita ma ta zo ta sa tana cin mutuncin Isa a Isa. Inna lillahi, ku jama'a.
Wallahi ku dinga jin tsoron Allah. Bawan Allah na abun da ya faɗa kenan, saboda ya ce akwai mata ƙanana wayin da suke tashi, kada su ma su tashi su ji haka. Saboda haka dan Allah, to shi me riban san an zagi Lubna? Me alakan sama da Lubna? Ba shi da wani alaka da Lubna. Kawai abun da take yi din ne like ba a jin daɗi. Shine aka ce Aminu J Town a matsayinsa na influencer, tunda yana samun viewers, ya zo ya yi magana a kai ta daina, kar ku kara, kar ku rage. Amma Aminu J Town ya ci kuɗin. Da na masa magana ya ce min wai wace waye ne a ciki wanda aka ba, saboda ya san mutane da ya ci kuɗin su bai musu advert ɗin ba. Da na gaya masa shine ya je kafa kyamara, wai yanzu ya zo yana cewa wai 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 an ce ya ci mutuncinta ne ya ki shi. Kai, Aminu J Town, wallahi ka ji tsoron Allah.
Tun kafin zuwan TikTok, tun lokacin da Instagram yana tashi, an samu wani irin gagarumin saɓani tsakanin Sadiya Haruna da jarumi Isa I Isa, domin shi Isa I Isa yana cikin jerin mazajen da Sadiya Haruna ta aura a rayuwarta. Daga bisani ma har labari ya fita cewa ashe auren mutu'a suka yi irin na 'yan Shi'a. An yi dai abubuwa da dama a wannan lokacin tsakanin Sadiya Haruna da Isa I Isa, inda aka yi rabuwa ta rashin mutunci, aka yi fata-fata, aka yi kaca-kaca da juna. To kasancewar har yanzu ba a ga maciji, ba a zama a inuwa ɗaya, ba mutunta juna da girmama juna har yanzu tsakanin Sadiya Haruna da Isa I Isa. Wannan ya sa Sadiya Haruna ta yi matuƙar farin ciki da jin daɗi na waɗancan kalamai na Aminu J Town.
Aminu J Town, idan za ka lura, wannan abin nan da ka faɗa da muka je zauren Ali Jita, na faɗa a talk show ɗinsa. Mutanenmu suna da followers, kuma idan sun yi magana millions of people suna sauraron su. To me yasa za su dinga biye wa irin waɗannan mutanen wai a bada kuɗi a ci mutuncin wani? Kai don ubanka ba za ka je ka yi ka ci mutuncin ta ba? Ai shi yasa nake faɗa, duk karuwan da ta cika karuwa kar ta turo min ɗan sako, ta fito ita da kanta gaba da gaba mu yi da ita, za ta gane shayi ruwa ne. Aminu J Town, zan iya ce maka tun kake bidiyo ina gani, ina liking, ina share, baka taba mun bidiyon da ya katashe kaina ba irin wannan bidiyon. Cin da shi ya baka 200,000, ni kuma akan faɗin wannan gaskiyan da kai ni zan baka ₦500,000. Aminu J Town, ni ka tashe kaina. Allah ya maka albarka. Ina roƙon Ubangiji da kai da ni da 'yan uwanmu musulmai ga baki ɗaya masu kallon bidiyon nan, Ubangiji Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana.